Sana faɗi.
Ilham Fashion gidan kaya na ado, mata ina kuke? Da akwai sauƙi cikin garin Wurba tamkar sana faɗi.
Ina mata ma'abota ado da kwalliya, to fa yau ga dama ta same ku, musamman waɗanda ke garin Guri da kewaye. Ku zo Ilham Fashion domin samun ingantattu kuma nagartattun kayan kwalliya da ado na zamani. Ilham Fashion na nan daura da Soso mai shayi da ke kan titin FMC hanyar Macina a ƙaramar hukumar Guru da ke jihar Yoben, Najeriya. Ku garzaya Ilham Fashion domin samun sauƙi da rahusa, sai kun zo.
Ina jama'ar da ke a garin Wurna, yi muku albishir. Ku zo Ilham Fashion, a yanzu da shi mata suke fahar. Dukkanin kayan kwalliya in kun zo gunsu babu ɗar. Za ku samu dukan abin buƙata a Ilham har da madaɗi.
Ilham Fashion gidan kaya na ado, mata ina kuke? Da akwai sauƙi cikin garin Wurba tamkar sana faɗi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi, suwaye ku?
Kai.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Suwaye ku?
Ka gane mu?
Suwaye ku?
To ka buɗe kunnenka. Ka ji bayani. Na yarinyar nan da kake kulawa, Husna. Ka fita daga harkarta.
Akan me zan fita daga harkarta?
Oh.
Da hayya ma za ka yi da mu?
Kenan kana jayayya da mu ko? To ka fita daga harkarta, don in ba haka ba wallahi za mu kashe.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A'udhu billahi minash shaitanir rajim.
Shedanu ne mu kake mana wani?
‘Yan mata, tun ɗazu ina ta binki ina miki sallama. Ya ci a ce kin tsaya a matsayinki na 'yar musulmi kin amsa mini sallama, ko da a ce ba za ki saurare ni ba, ki ji da abin.
Eh to gani ne bai kamata aikata ni akan hanya ba.
Na san da haka, ba kamala ba ce a ce namiji ya ga 'ya mace a titi a ce ya tare ta. Amma ya kamata a ce tunda na miki sallama ki tsaya ki saurare ni ki ji me na zo miki da shi.
Haka ne, amma ai baka yi kalar mazan da zan tsaya in saurara ba ne shi yasa.
Ba ki tsaya da ni kin saurare ni ba, to ta ya za ki tantance haka?
Eh haka ne, amma kai din ne ga baka yi kala da namijin da zan tsaya in saurara ba ne shi yasa ka ga.
To don Allah ina so ki bani minti 2 ki tsaya ki saurare ni ki ji abin da zan ce.
To ina jin ka.
Dama amma.
Baba yara, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Yayi.
Alhamdulillah.
Abokina, ya kwana biyu?
Alhamdulillah, ya duka.
Ai, alhamdulillah. Magana ce na zo akan abin da ya faru dai, ka yi haƙuri da Allah, ban ji daɗin abin da na ma ba, ni kaina da na tafi na yi tunani.
Ka ce ka zo dai ka ƙara ci mun mutunci irin na nan.
To kuma bayan haka sai na ji an ce kana rabon zakka.
In ji uban wa?
To a Haka nan gida ana ta faɗa.
Ayo he. Baban yara, lokacin zakar na yayi ne?
Lokaci bai yi ba, da sauran lokaci.
Komai yake a garin ka yake ziga ni.
Tsoron ka zan ji?
Ka dai ji dai ko? Daga talaucin ka ya ratsa ka, wai me yasa mutane suke irin wannan ne?
Na zo in karanta ma gaskiya akan abubuwan da suke faruwa. Kaga kuɗin ruwan da kake kai ga hallaka, ga fodin da kake kana ajiye shinkafa, sukari da komai da komai kuna ajiye, duk talaka suna ga wani hali saboda wannan. To ba abu ba ne mai kyau, ka ji tsoron Allah ka sanja. Wannan ba daidai ba ne.
Na san inda ka dosa. So kake yanda kake fama da kankan nan ta talauci ka haɓa mun ko?
To ni dai Gaskiya.
To ba zai yiwu ba. Allah ya riga ya rufa mun asiri. Allah zai ci gaba da rufa mun asiri.
To ni dai na riga Na riga na gaya ma gaskiya ne.
Baka isa ba in tafi ina surutai a layi irin ka.
To tunda kuma ba za ka ji ba sai ka je. Kai kuma baban yara kana tare da shi ba ka gaya mai gaskiya, kai kake ziga yake hallaka. To da to ku je ku ta yi ne.
Sai an dawo.
Na rabu da su Allah.
Tafi ana haɗa hanya. Ka ji fa talaka naman sauro.
Da su haka suke.
Ka ji bala'i.
Wallahi.
Lokacin da nake fama in ke shan wahala.
To sun sani ne?
In ke fama in ke shan wahala. In faɗa nan in tashi nan in faɗa nan.
Sun sani ne?
Allah ya kawo rubin asiri, ka ji wai ina fidda zakka. To kuɗi na bai kai ba.
Lokacin ta ma bai yi ba ma.
Salamu alaikum.
Aminu alaiki salam.
An yi niƙalan?
Lafiya ƙalau.
Akwai dama kai ne kake kira na?
Ni nake kiran ki.
To dai akai ma ka san gidanmu.
Ba abun mamaki ba ne dan na san gidanku, Amina.
A sunana ma ka sani?
Da kin san irin soyayyar da nake miki, da ba za ki ringa min irin wannan tambayar ba.
Lalle. A hakan ka ga fa shigarka.
To me laifi na, Amina?
Har wata sarƙa ce da kai a wuyanka ma. Wannan ko a gidan ma aka ganni da kai, ani zan samu matsala.
To ai gani ne hakan ba laifi ba ne ba.
Ka ga dai yanzu ba ni da lokacin ka, jira na ake a gida. Sai an jima.
Amina.
Sadiya?
Na'am Kamal.
Ya kike?
Lafiya ƙalau.
Ya gida?
Da lafiya.
Ya makaranta?
Makaranta alhamdulillah.
To masha Allah. Ina Husna ne ko?
Wallahi Husna da Amina sun tafi, sun hauna Pep sun tafi gida. Da yake ni ma na tsaya cikin makaranta kuma sun jira ni ban fito da wuri ba, shine sai suka tafi suka bani.
Ok, to shikenan, dama sako nake son baki. Na je ni gida aka ce tana makaranta, shi ne ce bari na biyo ko Allah zai sa mu haɗu. Tunda Allah ya haɗa da ke gashi yanzu zan faɗa miki sai ki sanar da ita.
Ok.
Dama Sadiq ne ya samu haɗari ne.
Ok, Sadiq
Shi ne ce Sadiq sosai ma.
To.
Shi ne ce bari in zo ni in Allah ya sa mun haɗu da ita sai in faɗa mata. To amma tunda mun haɗu da ke, in kin je gidan sai ki sanar mata da cewar Sadiq ɗin ya samu haɗari.
Ok, to shikenan zan je na faɗa mata.
To shikenan.
Ba matsala. Suna. Lafiya na ƙalau, ya jin daɗi a gajiya. Ke ina Umma take?
Tana ciki.
Umma ina wuni?
Lafiya.
Ya gajiya Umma? Sannu fa. Bari ɗan zauna. Suna kenan girki za a kenan. Gaskiya ne ‘'yan mata. Husna, baki ji me ya faru ba?
Ya matsalar ki kenan. Ba a ganin ki sai da labari.
Labarin ai mummunan labari ce in gaya miki.
Ki tun kina kawo mai daɗi.
Saurayin ki Sadiq ya yi accident.
Mene? Ƙarya kike.
Ƙarya nake yi? Kin taɓa ji na kawo miki irin wannan mummunan labari haka ko na miki wasa da irin wannan labarin?
Ke dai kawai.
Da gaske nake. Kuma ke ma kin san dai ba zan zo ina haɗa ƙarya dan na zo in faɗa miki ba ko? A taƙaice dai ma zan iya gaya miki kawai Sadiq ya riga da ya
Ƙarya kike.
Wallahi da gaske nake. Wayyo Allah na mama!
Me ya faru? Na shiga uku.
Husna.
Me ya same ta?
Ki mana haka. Mama dan Allah mama ki wani abu ka Husna da mutu kin gaba mama ba ta numfashi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. An shiga Husna. Husna dan Allah kake mana haka Husna miƙe mana.
Kai zan wa soyayya babu ja da baya, ko ina na shirya ka tafi da ni.
Soyayya yarda ce kin Na dace soyin da ke na ce, ko da kai zai kwance, yan mata kin zarce, tarbiya ke ta daban ce, da ke kadai na amince, kar da kiya da ni.
Mama, shi kenan yanzu Sadiq ya mutu, kusan sake ganin sa ba.
A'a, wasu na bai mutu ba, rashin lafiya ne. Ki yi haƙuri, bai mutu ba.
To ta yanzu zan sake ganin sa?
Za mu je asibiti mu je mu gan shi. Kwantar da hankalinki.
To mu je yanzu mun.
Za mu je mu gan shi in kin samu sauƙi. Za mu ce karki damu, za mu je mu gan shi. Kwantar da hankalinki. Ke kuma Sada da kai ki ƙara kawo abin da baki san ina tabbacin sa ba.
To shikenan Umma, Allah da hakan ba zai ƙara faruwa ba.
Suna. To sannu.
Sannu suna. Hello Dauda? Lafiya kalau wallahi. A Umma ma tana nan lafiya wallahi. A kowa lafiya. Ok, maganan batun suna ko? Wallahi Dauda ba za ka gane ba ne, ina iyakacin ƙoƙari na to amma gaskiya shine Husna har yanzu tana kan bakanta. Ba komai, kuma ka san abin da ya saka ma yanzu bana ma cika samun hankalinta ma mu magana akan naka, da yake ka san kwanan nan saurayin nata wato shi Sadiq din kenan, to ya dan samu haɗari wallahi, har dubiya ma sai da ta je ta yi nake faɗa maka. Amma yanzu ka san bara mu samu hankalinta ba in ba gani ta yi saurayinta nan ya samu lafiya ba. Ka kwantar da hankalinka Dauda, ba komai. Ni fa na san kana son Husna, amma Husna a sannu a sannu sannu za ta fahimta. Ba komai, zan ƙara mata magana, zan iyakacin ƙoƙarina. To shi kenan, ba matsala. Aha, sai an jima.
Zana ba da kaina inda za a bani ki, raina zai zama fansa. Na shiga kunci rayuwata, ina wani hali, ina mafita, ke ce burin da ke raina, komai zan yi domin ki Husna, inda za su dawo da ke su karɓan fansa.